Abubuwan da suke faruwa lokaci na san ana ta yin jefe-jefe da makamantansu, wasu abubuwan suna faruwa ne don manufa ta siyasa. A duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da ka samu karbuwa ko kuma aka baka wata amana, kake kwatanta ƙoƙarin ka, to kuma ba zai yi ka zauna lafiya ba. A ko ina ne, ko limancin juma'a muke, masallacin ka yafi na wani cika, baka zama lafiya. Kawai sallar juma'a, wallahi baka zama lafiya. Sai ka ga ko sallar juma'a ne ba za ka zauna lafiya ba, to bare kuma al'amari na duniya. So da na abubuwa ba sa ta da hankali. Babban burinmu shine Allah ya ba mu ikon yi don neman yardarsa, kuma Allah ta'ala ya sa kada mu ci amanar abin da aka ba mu. A wannan gaba, abin da nake gaya wa masu sauraro na da ƴan uwana, ba tare da kula da mata wani ɓangare suka fito ba, da Allah irin waɗannan abubuwan, duk wanda ke tare da ni ban yadda ya zagi wani ba, ban yadda ya wani kasafi ba, ban yadda ya aibata wani ba, ban yadda ya daki wani ba, ban yadda.